Muna da marasa lafiya da dama, amma yanayin tsadar rayuwar da muke ciki ba kowa ne yake iya karɓar magani ba. Musamman ga masu fama da matsala na ciwon HIV, wasu har rasa rayukansu suke. To cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta tanadi sauƙi na musamman. Wannan magani ne na matsala na rashin haihuwa, tana magance matsala na rashin ƙwayoyin halitta, wato matsalar low sperm count, wato sinkewar ƙwayoyin halitta ko kuma ƙarancinsa. Muna masa lakani da sperm improver. Wannan ita ce magani na ƙarfin gaba tsantsa. Muna masa lakani da Shifa'un Power Booster. Wannan kuma iya magance dukkanin matsala na sanyi tsakanin mace da kuma namiji. Mutane da dama sun gwada kuma sun ji daɗinsa. Muna masa lakani da Syphilis Cleanser. Wannan kuma tana magance dukkanin nau'in matsala na istimina'i, wato over masturbation, wadda ta jawo a jikin mutum tsakanin mace da kuma namiji. Muna masa lakani da Shifa'un Masturbation Cure. Tana magance matsala na kankancewan gaba, tattarewar fata tare da sauri na inzali, matsalar ɗaukewar sha'awa da ma matsala na rashin ƙwayoyin halitta. A ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center mun tanadi sahihin magani na ciwon HIV da ma hepatitis. Mun ba mutane da dama kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ita sanyi sunansa ne ɗaya, amma illolinsa na da yawa, domin akwai syphilis, akwai gonorrhea, akwai kuma genital herpes, akwai fungal infection, akwai viral infection, akwai kuma bacterial infection. Wato shi sanyi akwai wanda ke cire kuraje a ciki, akwai wanda kai illolinsa na da yawa, abubuwan da sai kun zo. Kamar yadda ita hepatitis ta kasance nau'i daban-daban, akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Mu sani wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver, har ma yake fitsarin selo, yana kashe masa jiki, yana sasa zawo da kuma rama gabaki ɗaya.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha, ko da kana cikin damuwa kuwa na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga ko ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
A duk lokacin da na tashi daga bacci, nakan wanke bakina sannan na yi wanka. Nakan zaɓo kayan da suka kwanta min a rai domin niyyar fita.
Ƙwarai da gaske.
Sai abu ɗaya wanda shine ƙwarin gwiwata a kowace safiya. Rizoli Cafe shi ne cikamakin shirina.
Alhamdulillah.
Domin sai da Rizoli Cafe nake samun ƙwarin gwiwa na yi ta aiki cikin walwala ba tare da na yi fushi da wani ko da wata ba.
Wannan shine dalilin mu na bin kowane ɗaki da ke cikin hotel ɗinmu domin farantawa abokanan hulɗarmu. Kuma ku nemi naku domin farantawa kowane abokanan hulɗarku.
Rizoli
Cafe, ban ga kamar sa ba.
Kuma ku nemi naku a kasuwa domin ku tabbatar babu kamar sa.
A'a, ba wannan ba, yanzu kai kana ina? To sa su sa min tuwo guda uku, sai a sa min kifi guda huɗu.
Haba Alhaji, yanzu na sha wahala na dafa ma kifin nan a ce ko kaɗan baka ci ba?
Ya zan je kasuwa in siyo kifi ɗanye yana ƙarni, in kawo gidana a dafa yana ƙarni bai daina ba?
Wallahi Alhaji, kifin nan ƙarnin tsiya ne da shi, ina ga ba na kogi ba ne, na kududdufi.
Ko kuma ke ce kududdufin ba? A ce ku har yanzu ba ku gano abin da zai dinga gyara muku farfesu da mai gida zai dinga ɗiba yana kawo baki na fita kunya ba.
Ai na sa kori da tamfa a ciki.
Da kika sa kori da tam kin sa ni kamfanin Rahama Spices Powder?
Shi ne za ki ga haka wallahi sai na tafi.
Tsaya, na gano matsalar. Dan Allah Alhaji ka taimaka.
Wallahi sai na tafi.
Dan Allah Alhaji. To Alhaji, ina na cikin nan?
Na cinye.
Ku inganta gidajen da Rama Spices Curry Powder da kuma Thyme na kamfanin Rama don saka mazajen ku nishaɗi da walwala. To Alhaji, ya magana tafiya?
Na fasa tafiya.
Domin inganta ɗanɗanon girkinki, ki zama tauraruwa a cikin gidanki, to ki riƙe Rahama Spices Curry a matsayin sirrinki.
Rahama Spices Curry.
Maryam, ki gaya min me kike ji a kaina.
Gaskiya kake son in faɗa maka? Saboda ni ban iya ƙarya ba.
Ina so ki gaya min gaskiya. In kin tabbatar gaskiyan ba zai min illa ba.
Na so ka a lokacin da kake Al'amin. Tausayinka ya yi tasiri a cikin zuciyata, yanda sai da ya koma tsantsar su. Na shiga cikin ruɗani da kuma cikin damuwa a lokacin da asalinka ya bayyana. Na tambayi kaina, da wa nike zaune? Wane ne mai nasara? Ina Al'amin ɗina? Wanda nake gani a koda yaushe in ji daɗi cikin datti ko tsofaffin kaya, cikin buƙatuwa, kulawa da kuma tattalina. Ban da wani burin da ya wuce na aure ka a hakan a yanda kake. Mu bautu tare, mu yi arziki tare idan Allah ya rubuta mana. Idan ma ba mu yi arzikin ba, haka Allah ya ƙaddara. Ashe kai amfani kake da dukiyarka gurin wasa da hankalina. Kai wasa da hankalina da ni, da Jamila, da mahaifiyata, da dangina gabaki ɗaya.
Maryam, kina nufin baki yafe min ba kenan wai?
Na yafe maka. Amma
Amma me?
Ka yi haƙuri. Ina tausaya maka sanadiyar rashin da ka yi a baya. Amma wannan tausayin da ya kawo tsantsar sanda na ji a kanka, tausayin ya fice tare da soyayyar da nake maka.
Maryam, kina nufin yanzu kwata-kwata babu soyayya a cikin zuciyarki ko kaɗan?
Idan na faɗa hakan ban yi maka ƙarya ba.
Taimake ni! A taimake ni!
Subhanallah, subhanallah. Me ke faruwa ne a gidan nan?
Jama'a, ku taimake ni!
Na shiga kuwa? Kika shiga yi laifi fa.
Da Allah ku taimake ni, mijina.
Hajiya, Hajiya, Alhaji. Na ilaha wa inna ilaihi. Alhaji, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, mai gida, mai gida, mai gida, mai gida, mai gida.
Ka iya mota ne?
Hajiya, Hajiya, na ni na tuka mota Hajiya. Ban iya mota ba Hajiya. Hajiya, Hajiya, Alhaji.
Maryam, Maryam, Maryam,
Alhaji, Hajiya, Alhaji, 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 sannu, sannu Alhaji.
Maryam, Maryam,
Alhaji ba ka mutu ba, za ka tashi Alhaji, za ka tashi Alhaji.
Maryam.
Sannu.
Aini insha Allah sai na zan cire duk abin da ke cikin raina. Kuma amarya,
Hello Jamila, da Allah ina Lawal? Mai nasara ne ba lafiya, da Allah ki ce mai yazo yanzu yanzu nan. Yanzu yanzu nan, da Allah ya zo ya taimake.
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jamila, yaya aka yi? Lafiya kuwa?
Maryam ta kira mai nasara bi da lafiya.
What? Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. MD ba lafiya?
Ba tsayawa za ka yi ba, shiryawa za ka yi ka zo mu tafi dan Allah.
To Jamila, babu mota a hannuna. Shi sa nake so in kira Faruku da Awwal. Kin ga dan da mota a hannu sai su sauri su karasa kafin mu je. Kin ga.
A'a, ka je ka canza kaya mana, da wannan rigan za ka tafi?
Kin ga Jamila, dan Allah bar wannan. Ni yanzu ba ma ni da lokacin canja wani kaya.
Mu je. Mu je dan Allah.
Faruk, kana ina? Duk inda kake maza maza ka koma gida yanzu nan. MD ba lafiya.
MD ba lafiya? To me ya same shi?
Wallahi ban sani ba. Maryam ce ta bugo waya ta faɗa.
Da Allah ku sauka, ku sauka, ku sauka. Ana jira na kira.
Lafiya dai ko?
Sau uku sauka da Allah, ku sauka da zan koma gida, ku sauka. Ku fita da Allah.
Ba za ka tsaya ka mana bayani ba, lafiya dai.
Mun gode Faruk, sai yaushe.
Lafiya? Ba ki ga irin gudun da yake yi ba, lafiya kuwa?
Biki je na cewa MD ba lafiya ba? Ai MD shine mai nasara.
To ba abun mu koma ba kuma a ce mun zo gulma. Kin ga mu tafi kawai.
Mai ke faruwa ne? Mai ke faruwa?
Hello Awal.
Idanuwa tana zuba kamar ruwa yana zuba.
Lawan ya kira ka? To da Allah maza hanzarta ku haɗu a gidan yanzu.
Mai nake gani ne, ko bacci nake yi, kamar da gaske ne, ko mafarki nake yi? Kada dai labari na kenan, labari na ƙarshen soyayya kenan, labari na ƙarshen mai butulcewa a soyayya, labari na.
Alhaji, Alhaji, Alhaji,
Me gadi?
Alhaji.
Me ya same shi?
Hajiya za ka tambaya. Ni ma ina waje na ji ihunta na shigo da gudu yanzu na zo na ga Alhaji a kwance.
Tun yaushe ya faɗi?
Bai wuce minti 10 ba.
Kuma da yake kai shashasha ne, ba za ka nemi mota kai shi asibiti ko a makwabta ba, sai ka zauna kana riƙe da shi?
Alhaji, Alhaji, ai haƙuri.
Awal,
Yaya?
rabu da ni kawai.
Awal, ka ƙyale shi.
Kamar shi mana.
Idan kika ce min in barki yanzu wa zan kama?
Ina za ki je? Kawai ki zauna a gida ki bayan kin je.
Gida cikin al'umma. Faɗan halina ba dan na baki min alfarma.
Yaya?
Ki zama gatan maraici na baki labari.
Yaya?
Na ce muku kada ku kai kada ku kai ni ko ina mana.
Ya ka Ya ka daina faɗin haka, dole ne mu kai ka asibiti.
Haba mai gida, duk irin tarin dukiyar nan da Allah ya maka, ka ce baka son rayuwa? Eh, haba mai gida.
Jamin shi. Yaya? Sannu yaya. Sannu yaya.
Sannu mai gida.
Sannu yaya.
Mar'atu saliha wanga sunan ki ne.
Sannu yaya. Sannu yaya.
Kin fi min dukiya ina mutuwar sanki ne.
Sannu yaya.
Zama sarauniya.
Kana ji?
Na'am.
Idan Faruk ya zo, ka ce ya kira ni sai in gaya masa inda muke.
To Alhaji, Allah kare. Allah ba shi lafiya. Allah ba Alhaji lafiya. Allah ba Alhaji lafiya.
Amshi zo riƙe sirrina.
Allah ba Alhaji lafiya.
Zana baki labarina.
Allah kare.
Labarina.
To, ta yaya yanzu da mu tare shi mu gaya masa cewa kina son shi?
Ai ni ban taɓa ganin rashin kunya ma irin wannan ba. Da wace fuska za mu nemi masa wannan magana?
Ka gani fa.
Wallahi, na daɗe ina son shi. Mishi ne kawai ban yi ba.
Kira da bakin baki. So nawa kina yawa yallaɓai wulaƙanci a gabana? Sai yanzu ki ce wani mai.
Ni ɗin yaya.
Ni ma sai da ne. In na miki magana sai ki tashi da kunkunni, ki tashi ki shige cikin ɗaki, duk jama'a ma sun saida. Kwana kike kina jin haushi na, wai ina zuba miki da aji.
Amma dan Allah ki ba shi haƙuri.
Shi.
Ko ta biyu yayi da ni.
Eh?
Abin mamaki.
Umma, ni zan tafi. Idan baba ya dawo sai a gaya masa na gaishe shi, zan tafi yanzu.
Ina kuma da ka je?
Ai zan je gidan yallaɓai ne. A gidansa akwai ɓangaren da ake ajiye baƙi, kuma ya ce in je wajen na zama.
Ka dai ƙaurace wacan kenan.
A ba haka ba ne Umma. Kin san yanzu mu ne manyan abokai. Ya ce baya so mu yi nesa da shi, shi yasa. Kuma ya ce ma kuma ba za ku jima a nan gidan ba insha Allah.
Eh, ikon Allah. Allah ya nuna mana lokacin.
Amin ya Allah.
Je ka koyi sallama da babanka. Yana nan a gurin mai shayi. Ka san lokacin zafi yanzu ya fi son hira a can gurin.
To babu damuwa. Allah ya tashi mu lafiya. Allah ya tashi mu lafiya.
Amin, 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 amin.
Ke kuma wanda ki sani kin yi asarar wannan. In za ki sake lale ki sake lale. Ki ci gaba da addu'a kuma ki daina wulaƙanta mutane. Yawwa.
Sai da safe.
Allah ya tashe mu lafiya.
Kin gani, kin ja mu kanki.
Awo sannunku.
Yawwa.
Waye zai mun bayanin me yake damun shi?
Dakta, faɗuwa yi.
Faduwa?
Eh.
A me ya faru da shi ya faɗuwa yake na lokacin da ya faɗi? Ina nufin kafin faduwar me ya faru?
Masa bayani mana.
Laifina ne. Na faɗa masa maganganu ne marasa daɗi. Wallahi ban san zai cutar da shi ba ne shi yasa.
Kin yi babban kuskure.
Dama mafarki nake buga zuciya ta ke so yayi man fuffuke abu sai ka ce fi make.
Wallahi idan ta yi sanadiyar mutuwar yaya, na rantsi da Allah sai mun yi shari'a da ita. Ko da ba a kashe ta ba sai an mata ɗaurin rai da rai a gidan yari. Wallahi da rai da rai.
Awal. MD fa fatan Allah ya bashi lafiya kawai za mu masa. Babu wani abun da za mu masa a yanzu da ya wuce wannan.
Faruk, wallahi ban san me MD ya gani a cikin yarinyar nan ba. Na rantse da Allah idan ya tashi sai na hana ta zuwa kusa da shi. Idan ba ta son sa ga mata nan da yawa a gari sai wacce ya zaɓa.
Kar ka fara Awal. Kar ka fara. In dai ba wai kana so ka ja kanka fashin MD ba ne.
Ka bar wannan maganar, na gaya maka.
Faruk, idan muka ƙyale ta ta ƙarasa shi fa?
Awal, zamanta kusa da shi shi ya fi alkhairi akan nesanta ta da shi. Dalili shine nesanta ta da shi a wannan yanayin da yake ciki yanzu zai iya asasa masa wani babbar rashin lafiyar ma da ba mu san da shi ba. Sannan kai baka san matsayin Hajiya Maryam a wajen MD ba ne. Saboda duk abubuwan da suka faru kai baka nan, kana Abuja. Sanda aka gama komai, duk abin da ya faru ya faru, sanda aka zo biki tukunna aka ce kukan ma ku taho. So kaga babu abin da ka sani. Sannan yana mai tabbatar maka wannan yarinyar da kake ganin ta a yanzu, babu wata mace da take da matsayi a zuciyar MD kamar ita. Babu. Saboda haka idan ba so kake ka ja kanka fushin MD ba, ka daina wannan magana.
Faruk, wallahi ba na son sha'aninta ne Faruk, wallahi na tsane ta. Faruk, na tsane ta wallahi.
Lawan. Sai yanzu?
Faruk. Ka san lamarin a daidai sau ba sa sauri, kuma gashi unguwar tamu da nisa. Wai me faru ne?
Matar MD ce take so ta kashe shi.
What? Haba Awal, na ce ma ka daina faɗin wannan magana. Wannan abin da ya faru fa kaddara ce. Ita kanta in ta san haka zai faru, ko da wasu ba ta fara ba.
Ban gane ta kashe shi ba. Da wuƙa ko guba?
Ba wuƙa ba guba. Kawai kaddara ce Allah ya aiko, kuma ta riga ta zo. Don ita kanta in ta san abin da zai faru kenan, wallahi ba za ta fara ba.
Ya isa, it's okay, ya isa.
Jamila, na bano. Sanadiya na Mai Nasara zai mutu.
Ban gane ba. A sanadinki? Me ya faru, Maryam? Daina kuka. Shiru. Shiru.
Waye zai aso maganin a cikin ku?
Ba ni.
Kawo.
Ah, doctor, ina ne inda famasin yake?
Idan ka zagaya nan baya, idan kai hannunka na hagu, za ka ga inda famasi yake, sai ka je ka siyo musu maganin. Ke ce Maryam ko?
Eh, ni ce Maryam.
Yana ambata sunanki. Yana so ya ganki. Amma mun yi masa allurar bacci tukunna. Ina tunanin idan ya tashi zai so ya ganki.
To shi kenan, na gode.
Ke ce matarsa?
Eh, ni ce matarsa.
Ki kwantar da hankalinki. Insha Allah zai samu sauƙi, kin ji?
Amin, na gode.
Sorry Maryam. Allah ya ba shi lafiya.
Amin.
Alhaji na tarar a kwance ranga-ranga, abun nan ya tayar min da hankali.
Wani asibiti suka ce?
Ni ma ban sani ba, wallahi sai dai ka kira Awwalu.
Ai ba ni da namban kowa sai namban mai gida.
Ai zai wuya ya amsa, ai ka ga yadda suka tafi kuwa, banda sunan Hajiya ba abun da yake kira.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi kuma ba ni da namban Maryam. Bari ina zuwa.
To, shi kenan gida. An bar ni daga ni sai ni a gida, ba kowa.
Hello? Eh, ai mun yi magana da malam ma ya ce gobe dan Allah ya kai mu zai taho Kano.
Ku ɗauke shi daga can ku kawo shi Abuja.
Eh, ƙoƙarin da muke kenan, ina tunanin gobe na Allah ya kai mu kawai za mu yi shatar jirgi sai mu ɗauko shi mu taho.
Akwai kuɗi a wurinku?
Eh, na san ba za a rasa kuɗi a wajen Lawan ko Faruk ba, ko da ma babu zan kira manajan kamfaninsa. Na san ba za a rasa kuɗi a can ba.
It's okay, shi yasa na kira. Idan ana buƙatar kuɗi ku kira ni, mu haɗu da ku a Abuja gobe insha Allah.
Eh, ba matsala, ai shi ne ma ya sa na kira ka yanzu saboda ka kasance a nan da Allah.
Allah dai ya ba shi lafiya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Allah sarki Mai Nasara. Kai kam ka haɗu da jarabawa iri-iri. Allah ya sa ka ci jarabawanka na duniya da na lahira.
Gaskiya ka yi kyan kai da ka kira Muhammad Hassan. Domin ko MD zai ji daɗin ganinsa don ba shi da wani amini da ya kai sa. Wa za mu kira ya ɗauki ɗawainiyar asibitin?
Lawan, Alhaji Habu za a kira mana. Saboda kaga aiko kamfani MD a hannun shi yake bari. So ina ga shi fi cancanta a kira ko kuwa?
Haka ne. Bari in kira shi.
Bayan mangariban nan fa na baro gidan, me ya same shi?
Wallahi Umma, mai gadi ya gaya mun cewa faɗuwa yayi. Dan Allah ku buga waya a tambayi Maryam a wani asibiti suke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tun da na ji sallama cikin daren nan gaba na ya faɗi, na sa akwai matsala.
Umma, bari in kira ta a nan.
Yawwa, kirawo ta mu ji wani asibiti ne suke. Maza i sauri. Nura, dole mu je asibitin nan tare. Dole.
A Umma, dare yayi yanzu kuma na san akwai mutane, ku bari da safe ku gaje.
Gara in je in ga halin da yake ciki, hankali na zai fi kwanciya.
A same su dai tukun.
Hello, aunty.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da ka ja ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah ya kiyaye ma Alhaji. Allah ya kiyaye ka.
Kamar 'yan TikTok nake gani ko? Abba MD, Abdul BK, Bilkisu Bili ko?
Yarbawa.
Exactly. Lafiya na gan ku wujiga wujiga haka?
Wallahi Alhaji, yari muka zo ka ba mu saboda gari ya ƙone gaba ɗaya.
Wannan lamari sai dai mu ce lakamta sun malakamta. Na yi niyyar da na dan baku wani abu, amma gara kawai in baku hanyar da kuma sai dai a roƙa a wajen ku ba dai ku roƙa ba. Shine mutuncin mutum. Wannan hanyar ba komai bace illa BBK data.
BBK data?
Kwarai kuwa. Da kun shiga Play Store ko App Store za ka yi downloading ɗinsa. It's simple and clear. Idan ka buɗe wannan application ɗin kai register da shi, za ka ringa siyarwa da followers ɗinka data, kuma data su tana da inganci da quality. Idan kana da kati tsugugu a layinka, za ka iya juya shi ya koma kuɗinka na banki. Na ba ku wata ɗaya, zan ga yadda BBK data zai canza muku rayuwa.
Where are you? Hankali. Call Alhaji for us.
Daga ganin ku.
Rayuwarku ta canza.
Ai a halin yanzu ma mu agent ne na BBK Data.
Muna sayan ma da fans mu kuma sannan mu muna sa muna amfani da shi.
Muna biyan kuɗin wuta da kuɗin jarabawa. Hakan yasa muka zo yi maka godiya.
Ina sa ran nan da wata ɗaya da motoci za ku zo mu kowanne ɗaya daga.
A kamata dai ku ɗan yaga wani abin ɗan. An si wannan dala ne, ba mu da naira. BBK Data alheri ne.
Ilimi idan ba tarbiyya, albarkar shi tana ta.
Ilimin kiwon lafiya sai da makaranta ingantacciya. Dan Sharif College of Nursing Sciences Kano likafa ta ja gaba domin hukumar kula da ilimin aikin jiya da ngozoma, wato Nursing and Midwifery Council of Nigeria, ta sa musu koyar da kusa-kusai kamar haka: Basic Midwifery, Community Nursing, Community Midwifery da Post Basic Nursing. Haka zalika hukumar ilimin kimiyya ta Nigeria, wato National Board for Technical Education, ta zaɓe ta a cikin makarantun farko da aka ba su damar koyar da National Diploma da kuma Higher National Diploma a fannin nursing, wanda za a iya nema ta hanyar makarantar a cike JAMB da UTME. Yaro tun a ranar farko a ajin Dan Sharif College of Nursing zai san ya shigo shigifa ta ilimi. Tana nan a mahallinta mai tsarin daidai da zamani a lamba 19 kan titin Kura Muhammad Kano, daura da Keystone Bank a Yankaba. Ko a kira waɗannan lambobi: 082444342 ko kuma 08122161752 ko kuma adireshin da na yanar gizo www.dansharifcofn.edu.ng. Ga ƙwararrun malamai, ingantattun kayan aiki na koyarwa da suka dace da zamani su ne shimfidar ilimin kiwon lafiya. Sai Dan Sharif College of Nursing Sciences da ke Yankaba Kano, lamba 19 titin Kura Muhammad, daura da Keystone Bank.
Ilimi idan ba tarbiyya, albarkar shi tana.
Kuma kaiwa ga nasarar ku a ɓangaren sadarwa.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Sannu da zuwa. Wai me yake faruwa ne?
Idan kina bida mijinki ya bi ki sai kin sako. Idan kina bida mijinki ya so ki sai kin aza. Akwai ɗanɗano Dahir Kori idan kun aza. Ɗanɗanon girki mai daɗi ya wuce can gaba. Ƙanshin girki mai daɗi dole sai kin saka. Ɗanɗanon Dahir kwai daɗi kun ga bai addaba. Ina mata taho ki gaba. Uwar gida ki sai Dahir, amarya ki yo gaba.
La ila. La ila. La ila.
Da Dahir Kori nake share duk wata damuwar mijina. Saboda Dahir Kori yana ƙara danƙon soyayya.
Ai in dai da Dahir Kori.
Babu ni, babu kishiya.
Inda Dahir Kori
zai ƙara muku walwala da farin ciki. Dahir Kori duniya ne.
Dahir Kori, ɗanɗano mafi inganci a abincinku.
Dan Allah ka buɗe idonka. Da na san maganar da na faɗi za ta cutar da kai, wallahi ba zan faɗi ba. Ba ni da niyyar cutar da kowa a rayuwata. Sai gashi na cutar da mijina. Dan Allah ka buɗe idonka ka yafe mu.
Jamila,
Na'am.
Ki tashi mu je mai da ke gida.
A'a, ina nan.
Kamar ya kina nan. Bayan ga matarsa. Ga kuma muna nan gaba ɗaya. Don Allah ki tashi mu je mai da ke gida.
Haba kai kuwa. Ka duba halin da Maryam take ciki. Tana buƙatar wani a kusa da ita. Don Allah ka tafi ka bar ni anan sai gobe, please.
Lawan, ka yi haƙuri. Ka bata sai gobe saboda idan har ka matsa sai kun tafi ma. Ita Maryam, ita ma halin da take ciki ba wai hali ne mai daɗi ba. So kuma bai kamata ta tafi ta bar ta ita ma tun daga shi tana fama da mara lafiya, ita kuma ga halin da take ciki. Sannan yanzu kaga ƙarfe 1 har da wani abu. So gari ma ya kusan wayewa. So ina kawai kamata afuwa a bari zuwa safiya. Ina ga mukan mu je mu waje ko? Awal. Mu je mu.
Jamila, mu je ku?
Ina kuma?
Baki ga mata da miji bane a ɗakin bane? Ai ya kamata mu tashi mu ba su guri.
Miji da mata? Majinyaci da mai jinya dai. Don Allah ka biyan uwanka. Ka ƙyale ni anan.
Zana baki labarina, labarina. Idan kika ce min in barki yanzu wa zan kama, irin ki zai yi min wahalar biɗa cikin al'umma. Baɗan halina ba dan da ki min alfarma, ki zama gatan marai.
Jamila, Ummata za ta zo yanzu. Kin san ban iya ƙarya ba. Me zan faɗa mata?
Ai a yau kuwa za ki fara, Maryam.
Idan ta ji ni ce sanadiyyar ciwon Al'amin, wallahi ba za ta yafe min ba.
Gaskiya dai ba ta daɗi ba, Maryam.
Na cutar da mijina. Ban san me zan faɗa wa mahaifiyata ba. Suna ta kawo ni gida sai da na mata alƙawarin cewa zan zauna da shi komai ya wuce. Yanzu, just look at I lead him to the hospital.
Calm down, Maryam.
I almost killed my husband, Jamila.
Calm down, calm down. Don Allah. Just put yourself together. Insha Allah zai ji sauƙi. Komai zai wuce. It's okay, don Allah. But Maryam, I'm curious. Duk da irin san da kika nuna ma Al'amin, me ya canza?
Jamila, ya sake mu irin wannan tambaya irin wannan lokacin? The fact that I almost killed him is enough.
Awal.
Na'am.
Ka ce yana magana lokacin da aka kawo shi.
Ina magana. Ba abin da yake kira sai ambaton sunanta.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Sannu Umma.
Yawwa. Ya mai jikin?
Jiki da sauƙi. Yana ciki ma yana bacci.
Da ƙara sauƙi. Amma na ji mamakin faruwar wannan lamarin. Da daddare fa muna gidansa tare. Amma Awal yana da wani ciwo ne da yake tasan masa?
Ba shi da wani ciwo, ba shi da wata ciwo. Kawai ita ce ta gaggaya masa maganganu yanki jiki ya faɗi.
Haba Awwal, wannan fa kaddara ce Allah ya aiko. Sannan kuma ba wani bawa da ya isa ya tsallake abin da Allah ya aiko masa.
To yana wani ɗaki ne?
To mu je, yana ɗan can. Bismillah mu je.
Awwal.
Na'am.
Bai dace ka faɗa musu gaskiya abin da ya faru ba.
To Lawan, ƙarya kake so na yi mata? Ka san dai ƙarya ba kyau.
Musamman ma ga manya.
Haba Awal. Da yammacin yau fa Umman Maryam ta maida ta gida, sannan ta yi mata nasiha da jan kunne. Shikenan kuma kai yanzu kawai ka zo ka faɗa mata irin wannan abin da ta aikata.
To ai kaga shikenan, sai ta ƙara yi mata nasihan ta ji, tunda wancan da ta mata bata ji ba.
Awal, kai yaro ne, baka san illar harzika zukata ba.
A ni ko na san illan har da zukata tun daga MD can a kwance. Ni ba da kake gani na ban damu in faɗa mata don zuciyanta da na yarta zai samu matsala ba, su ma su je yanda MD ya ji.
Ya me jikin? Bacci ma yake yi ko?
Eh, bacci yake.
Ba ke na tambaya ba. Faruk na tambaya.
Eh Umma, bacci yake yi. Sannan likitoci su suka ce ya samu isasshen bacci sakamakon yanayin da zuciyarsa ta ɗauki zafi sosai. So haka suka faɗa, sun ce zuciyar shi ta yi zafi sosai gaskiya.
Me kika gaya masa?
Umma, ban yi tunanin maganar da na faɗa.
Na ce me kika gaya masa?
Ce masa ne. Ce masa.
Ce masa kika yi mene? Ki zo mu fita.
A dai haƙuri Umma, a yi haƙuri.
Umma, dan Allah ki haƙuri, kada rai ya ɓaci.
Tambaya na yi akan ko ina son sa, na ce masa ba na son.
Na rantse da Allah Maryam, kika yi sanadiyar mutuwar mijinki, wallahi ni ma za ki rasa ni. Kin yi asarar mutane biyu kenan.
Umma, ki haƙuri. Wallahi na yi nadama. Tana son zai cutar da shi da ba zan faɗi ba.
Umma, dan Allah ki yi haƙuri. Dan Allah.
Umma, ki yi haƙuri Umma, tunda wannan abun tashi bisa kuskure ne. Sannan kuma shi kanshi MD in ya tashi ya ganta kusa da shi, sauƙi ƙara samuwa masa yake yi. So ina ga gaskiya zai fi ya tashi ya ganta babu hawa idanta. Shi ma kanshi sai ya fi jin ƙarfin jikinsa da kuma samun sauƙi. Ki yi haƙuri.
Insha Allahu ba zai ga hawaye ba. Umma, kin san halina, kin san abin da zan aikata bisa kuskure, kin san wanda zan aikata da gangan.
Ki haƙuri Maryam, ya isa da Allah. Ki shiru hakan nan. Allah ya bashi lafiya, kin ji? Sorry. Ina kuka. Kin ji?
Assalamu alaikum. Yawwa. Ya me jikin? To Allah ƙara sauƙi. Wa alaikum salam.
Ya me jiki?
Ki zo ki wuce gida kawai tunda ke baki da tausayi. Mu za mu duba shi. Amma kin san ba shi da uwa da uba ko?
Na sani Umma.
Kin san ba shi da ya, sannan ba shi da wani dangi na kusa. Ke ba za ki tunanin Allah ya zaɓa mishi ke ba ne a cikin rayuwarsa saboda ki zama silan farin cikin rayuwarsa?
Umma, na tuba ba zan sake ba.
Duk maganan da mai nasara ya zauna ya yi bai sa zuciyanki ya karye ba ko kaɗan. Saboda baki da imani da tausayi zuciyanki ya koma dutse?
Umma, na tuba ba zan sake ba.
Ki zo ki wuce kawai na gaya miki. Ta.
Umma, ki haƙuri.
Yariyar nan ba ta da tausayi da imani. Ka kalli bawan Allah nan fa halin da yake ciki.
A yi haƙuri. Tun da gashi ta yi nadama. A yi haƙuri.
Assalamu alaikum.
Jamila, zo mana.
Ina zuwa.
Ke kwata-kwata baki da tausayi, zuciyanki kamar dutse.
Ya dai?
Ki zo na mai da ke gida.
Kai kuma fa?
Ni dole zan dawo, saboda ina son duk abin da zai faru ya faru ina nan.
To ni me yasa zan tafi?
Haba Jamila, waye zai musu karin kumallo gobe da safe? Umman Maryam tana nan, Maryam tana nan, ni ina nan. Eh? Dan Allah ki haƙuri. Ki je gida ki musu girki, tunda kin ga ba su da kowa sai mu.
Ni ban san barin gurin nan.
Saboda ni?
I don't know. Kawai. Bari shiga in je in musu sallama kawai.
Okay.
Tsaya haka yaro, ba sai kowa ya san mun zo ba.
Alhamdulillah. Komai ya zo da sauƙi, kaga har mun iso nan da nan, ikon Allah.
Wallahi. Bawan Allah. Yaya ta ce uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Kai kuɗi a ƙugunta za ta sallame ka.
Kai wallahi ba zan ba da ba. Nawa kawai na sani. Me yasa kake mun haka ne Dan Juma? Kai kenan kullum sai ka ce wa dinga biyan kuɗi?
Yanzu yaya shekaran jiya fa da za mu zo ni na biya. Jiya ma ina ji ina gani kamar zan yanki naman jiki na haka na biya kuɗin nan. Yanzu ke ba za a amfana da ke ba?
Gaskiya ba zan ba da ko sisi ba, iyakaci na zan bayar. In kaga zaka biya ka biya, in ko ba za ka biya ba ka bari. Me yasa kake kai faɗa namiji ne?
Yanzu
Kar ka yadda ka zama ƴa mace mana. Me yasa kake haka Dan Juma?
A to ai mu zo tare.
A'a.
Kuma sai wajen biyan.
To shikenan ka bari, ni wallahi na zan biya. Kaga nawa ne kuɗin ka?
300 ne kuɗi na, kar ku bar da guzu-guzu, ku haɗa min kuɗi na kawai.
To ka karɓa mana, ba sai ya baka ba, in ya baka sai ka ba naira 50 ɗina.
Wai yanzu naki ke kaɗai zaki biya?
Wallahi shi zan biya Dan Juma, ba zan bayar ba. In ba za ka biya ba ka bari. Kai kenan kullum kwanan duniya akan kuɗi sai an ji mu da kai.
Shi mai arziki ai ba a masa gori.
Oho.
Wallahi tallahi ba a mai arziki gori.
Oho dai. In ko kai ma ka karɓa mana, in ya baka sai ka bani. A'a, ka bani da kuɗi a hannu. Iya. Tabɗi. Ba 50 ɗina, ba ni, ba ni, ba ni. Yawwa to shi.
In kin gama ina ciki.
A dama mana. Ni ma ai biyo ka zan yi.
Salamu alaikum. Ko ba ku tashi ba ne?
Ba su tashi ba.
Rana ta kwale haka amma
gari ya waye, me suke yi to?
Kawo lafiya da sassafe haka?
Kai, mu kake irin wannan tambayan? Ina uwarku?
Ba ta nan.
Kai, da sassafen nan ina ta sa kafa ta yi?
Ni ba ma wannan ba, ta yi muku kwatancan?
Gidan wa?
Kai, ba na son shashanci. Ina Musa yake dan shi na ga ya fi ka hankali. Ya yi mana bayanin abin da ya kamu.
Yana ɗaki yana bacci.
Mun yi magana da uwar taku jiya akan cewa za ta yi muku kwatancen gidan su Maryam.
Ayya, ai mijin Anti Maryam ɗin ne bai da lafiya tun jiya da daddare.
Inna lillahi, me ya same shi?
Sai Allah, wallahi ban san me ya same shi ba, amma dai umma ma tana can a can ta kwana.
To ai wannan ba shine bashin lafiya ba. Mu ne ba mu da lafiya.
To lalle dai kam.
Sarki ba lafiya, ai lamari ya lalace kuma.
Ai ko kaga tun da aka ce Aisha har ta je ta kwana a wajen nan, to ka san maganar babba ce.
Kai.
Am kawo.
Wani asibiti aka kwantar da shi? Dan can ya kamata mu ma mu je.
Ƙwarai kuwa.
Ban sani ba, tun jiya nake kiran wayan umman ba ta ɗaga wayan. Yanzu na idar da sallah zan shirya in fita in je in nemi.
Ikon Allah.
To ka yi sallah ko kai ma har yanzu ba ka yi sallah ba?
Na yi ni musan da kike cewa ya fi ni hankali, to yana ciki shi yana bacci ma ko tashi bai yi ba.
Eh, har yanzu har rana ta fito a ce wai ba ku yi sallah ba?
Dama umma ce take tashin mu. Yau din ma da ba dan mai ruwa da ya kawo ruwa ba da ba lallai mu tashi a wannan lokacin ba.
Lallai 'ya'yan nan na zamani sai dai a hankali kawai.
La ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim.
Zana baki labarina, labarina.
No? Honey, babe. Alam. To please look at me, look at me. Kar ka rufe ido.
Maryam, ke ce?
Ni ce. I'm very sorry da Allah ka yafe mu. Wallahi ba zan sake ba.
Da dai kun bari na je na hau keke faru.
Haba umma. Ai in muka bari kika je kika waje da sawa ai mai gida bai zai ji daɗi ba. Kuma bai ma dace ba. Ki haƙuri ko ki shiga nan ɗin kake.
Yaushe za ku tafi Abuja?
Zuwa ƙarfe 12 insha Allah za mu tafi.
To yanzu na shigo Abuja ta yaya zan gane inda kuke?
Ai umma in kin tashi kawai ki kira waya. Za a zo daga gida a ɗauke ki a kai ki har airport. Haka zalika in kin je Abuja ma kin sauka akwai direbobi suna ƙasa suna jiran ki. A ɗauke ki a kai ki har gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah. La ilaha illallah. Haba.
Ɗan Juma gwaggo?
Lafiya kalau. Wannan wace irin masifa ce? Yanzu ke Aisha kina da lambar wayan, kina da lambar waya ta, ba za ki iya kira na ki gaya min ki ce ga abin da ya sami yaro ba. In samu in taso in zo in kwana ina jinyan yaron nan. La ilaha illallah.
Wai yanzu ma ni abin da nake tambaya, wai ina Alhaji din ne, ina Alhaji mai nasarar yake, ya jikin nashi?
Da sauƙi gogo.
Bari in je in gaishe na ina.
A'a, yanzu dai kawu ka shiga dai mota mu tafi, in ya so an jima ma dawo ko?
An ƙi haƙura. Wani tsinannen ne zai shiga mota ya tafi bai je ya ga yaro ba. Yaro ya zama jini, ya zama hantan. Wannan yaro jina nake kamar rabin zuciyata.
Wani irin magana ne wannan kike yi ne?
Tsakaninki da Allah wannan
Gwaggo, ki yi haƙuri ku shiga mota mu tafi.
Amma ke gashi. Ba na son ba.
Amma ke kin je kin gan shi ai ko?
To kawu, tunda na gan shi yanzu an ce ba za a samu ganin shi ba, ku shiga mota mu tafi.
Ba na son munafunci wallahi tallahi. Wallahi na ga tsinan nan da zai sa in bar asibitin nan ban ga yaron nan ba. Wayo wata wayo ba da.
Ta Allah ka daina zubar da hawayenka saboda ni. Wallahi na tuba, ba zan sake ba. Wallahi ba zan sake ba.
Maryam, kira min,
Wa zan kira?
kira min, kira min Jamila.
Jamila?
Shahararren kamfanin nan mai suna Giga Plus sun kawo muku ingantacciyar data mafi ƙarko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke siyan data a ko'ina.
Sannan za ku iya sayan katin waya na kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna ba da POS kala-kala na kowane kamfani kamar su Opay, Moniepoint, Palmpay, Flutterwave, Kuda, Now Now da dai sauransu. Kuma zai zo muku a kan lokaci akan farashi mafi sauƙin gaske.
Sannan za ku iya yin cable subscription naku DSTV, GoTV, YoTV, StarTimes tare da biyan kuɗin wutar lantarki NEPA da kuma data card printing.
Sannan za ku iya sayan feji na jarida don canjin suna Newspaper, change of name publication.
Ina masu rijistar layin waya ko kafe, za ku iya tuntuɓar mu ta manhajar mu domin akwai alfanu.
Muna siyar da katin duba jarabawa WAEC ko NECO.
Ma'aikatanmu suna aiki a koda yaushe awa 24 don warware matsalolinku.
Za ku iya ziyartar shafinmu gigaplus.ng
Za ku iya sauke manhajar mu akan Google Play Store
ko App Store Giga Plus. Ku kasance masu amfani da application ɗinmu na Giga Plus.
Za ku yi farin ciki kuma za ku ji daɗin mu'amala da mu.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Yallaɓai, me kake ƙoƙarin yi ne?
Wallahi waya ta ce cajin yayi ƙasa kuma nake ta ƙoƙarin in sa caji amma na ga abin yaƙi ko caji ta lalace ne?
To ai wannan abu mai sauƙi ne.
Kin yi gaskiya. Kin ga cajin AMG har ta kusa cika wayar?
Kwarai da gaske, domin idan ina buƙatar kayan waya daban-daban, AMG Global kawai nake zuwa.
Ya dai?
Ina ta kiran ka tun ɗazu ka toshe kunnenka da earpiece baka ji na.
Wallahi wani earpiece na samu mai inganci a AMG Global Technology Nigeria Limited. Mai suna AMG Snake.
AMG Snake?
Yes, yayi. Lallai kayan wayan AMG Global ingantattu ne.
Wow! Power bank mai kan caji daban-daban haka?
To kin ga yanzu sai ki bar min nawa power bank ya zauna lafiya. To bayan haka kuma ga ƙarin kes ma.
Wannan tagomashi haka, hakika zuwa shagon AMG Global ya gama biya min dukkanin wata bukatata.
AMG Global suna da rassa daban-daban a cikin birnin Kano.
Akwai AMG Global da ke shop 42, 45 gidan Ibrahim Mijinyawa, Beirut Road da ke garin Kano.
Akwai kuma na Mai Karami Plaza, Abuja Line, Niger Street cikin garin Kano.
Sannan na head office ɗinsu da ke 65 gidan Baba na Bego, Bello Road Bata da ke birnin Kano.
A waɗannan shagunan nasu baki ɗaya za ku iya samun cajojin waya kala-kala, power bank, data cable da earpiece na kowace irin waya da duk abin da ya danganci waya ma za ku iya samu a waɗannan shaguna.
Kamfanin AMG Global Technology Nigeria Limited, kana iya yin oda a duk inda kake, kayan ka su ishe ka ba tare da bata lokaci ba. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. AMG Global Technology Nigeria Limited, abokan hurɗan mu abun alfaharin mu.
Hakika na yarda da ingancin kayan AMG Global domin ba su da na biyu. AMG Global Technology Nigeria Limited.
Jafar.
Habib, ya na ga kun charko-charko lafiya?
Wallahi kaya na siya. ATM card ɗina ya ƙi. Na buɗe application ɗina na data akan waya, sai na ga ashe ban da data. Na sa a turo min tun da aka ga zaman jiran data nake, data ta ƙi zuwa.
Ah, haba Habib, ya za ka wahal da kanka? Shin baka da labarin application na Arewa Global masu sayar da data?
iPhone fa garin ba Android.
To ai Apple Store ɗin ma idan ka shiga,
Ka rubuta Arewa Global za ka gani.
Akan iPhone ɗin?
Kwarai da gaske.
Wallahi gashi. Ai na yi tunanin iya masu Android ne kaɗai za su iya sauke application ɗin data akan waya. Ashe har da masu iPhone.
Application na Arewa Global yana da rahusa da sauƙi sosai.
Gashi na ga farashinsa da kayayyakin da suke yi. A'a. Yanzu zan turo ma kuɗinka.
Ajin ya koriji bayan da sayar da data ma, Arewa Global suna gudanar da easy services kamar haka: Smile Voice Network, Alpha Color Network, airtime for all networks in Niger, cable TV, electricity bill, and exam pin.
Arewa Global suna da data kowane irin network akan farashi mai sauƙi.
Baya ga haka, duk kwastoman da ya referring za su ba shi referring bonus bayan mu masu iPhone.
Mu kanmu masu Android za mu iya sauke application ɗin daga Play Store. Lallai Arewa Global ba ƙaramin sauƙi suka samarwa masu iPhone da Android ba. Arewa Global, duniyar data.
Arewa Global, duniyar data.
Allah ba dan makuri. Allah ba shi lafiya. Wallahi wallahi tallahi wallahi abin bai daɗi ba. Wayo Allah na wayo.
Allahu akbar. Mutuwa aka yi ne?
A'a malam, da Allah ba mutuwa aka yi ba.
Ce maka aka yi sai an yi mutuwa ne yake kuka? Mutuwa kada ita ce ake kuka ne?
Kuka yi yawa, ga marasa lafiya a ciki. Wannan shine mahaifin nashi?
Ba shi ba ne mahaifinsa, ba shi ba ne.
Ya za ka ce ba ni ne mahaifinsa ba? Yana da wani uba da ya wuce ni ne a nan wajen? Ni kai, ni ne hantarsa, ni ne jininsa, rabin zuciyata ne.
Umma, dan Allah shiga mota, shiga motan kai gida Umma.
Dan Allah dan Juma ka taimake mu ka daina kukan nan. Ba fa mutuwa yayi ba fa.
Wallahi ba zan daina kuka ba sai na ga Alamin. Wallahi sai na ga Alamin. Wayyo Allah na.
Al'amin ba za ka gan shi yanzu ba. Dalili shine mu ma da muka je ba mu gan shi ba. Likita ya ce dole sai an bashi wa zarafi ya samu waje ya huta. So ba amfanin tsayuwar mu a nan wajen, don Allah ku shiga mu je in mai da ku.
Ba ku gan shi ba.
Ba mu gan shi ba.
Haba malam, haba malam. Baka ganin akwai marasa lafiya a kwance? Ka yi haƙuri da Allah, ka daina daga murya. Za ka tayar musu da hankali.
Ka ci ganiyar ka! Ka ci ganiyar ka! Wallahi kar sai rage sa duka. Wallahi sai na ga Al'amin. Ke ki bi su ku koma. Ni zan zauna nan zaman dabaro sai na ga Al'amin. Wallahi sai na ga Al'amin.
Ai kai kaɗai za ka je ka zauna, ni ma ina so in gan shi. Ya kake mun irin haka ne da Allah, ba na jin daɗi.
Sai ne wanda yake yadda an ga Al'amin. Wayo Allah. Wayo Allah na.
Me yasa kake son ganin ta?
Akwai magana masu muhimmanci da nake so in gaya mata. Umma bata zo ba?
Ta zo? In fact ma a nan ta kwana. Ba ta daɗe da tafiya ba ka tashi. Habibi.
Ah, Maryam.
Wallahi ina son ka. Ina matuƙar son ka. Ina son ka yafe min duk abubuwan da na faɗa maka a baya ya wuce.
Maryam, me yasa ke gaya min maganganun da ba daga cikin zuciyarki suke fitowa ba? Me yasa ke gaya min magana kawai saboda in ji daɗi? Kina gaya min haka ne saboda ki ga na samu sauƙi ko?
Ko kaɗan. Wallahi ina son ka. Ka kalli idanuwana ka gani. Ina son ka. I so much love you, babe. I love you. Ina matuƙar son ka.
Zana baki labarina.
Sani doctor.
Yawa, sannu, ya mai jikin?
Jikinsa da sauƙi.
To Allah ya ƙara sauƙi.
Amin.
A ƙaninka ya nema referral ɗinka zuwa Heart and Chest Hospital da ke Abuja.
Ya, a can nake ganin likita dama. But amma I think I'm now okay.
No, ya kamata mu ci gaba da monitoring ɗinka. Tunda ya ce jirgi za ku hau, za akwai allurar da za mu yi maka insha Allah, baka da matsala. Za ka samu kai bacci isasshe, ba wani stress.
Thank you so much.
Please madam, komai na duniya haƙuri ake yi. Duk namijin da za ka ga an gaya mai maganar matar shi ya mai zafi har ya collapsing, to lalle wannan mijin yana son matarsa. So bai kamata a ce kowane irin magana za ki dinga gaya masa ba. Ki kiyaye faɗan maganganu just like that.
To shikenan doctor, insha Allahu zan kiyaye.
Wata magana implication ɗinta yana da yawa.
Ba laifinta ba ne.
Kwata-kwata ba ta da laifi. Duk abin da ya faru, ni ne na jawo. Besides, waye baka labari?
Ita ta gaya min da bakinta. I'm sorry for intervening. Ka san we are doctors. Mukan ba da shawara akan abubuwan da zai jawo haɓaka ciwo ko rage shi.
Mun gode, doctor.
Ba komai. Allah sauƙi.
Amin. I love you too.
Kira man Nura.
Where did I even keep the phone? Oh. Nura ku?
Oh.
Amma me yasa Al'amin ya ce a kira mu?
Wallahi ni ma ban sani ba. Jamila, ya kamata fa ki daina kiran sunansa da Al'amin kai tsaye. Idan har ba ki iya kiran sunansa da MD ba, to dan Allah ki dinga kiransa da Alhaji. Domin kin ga har mai gidana ne, ke kuma matata ce. Ya kamata a ce akwai girmamawa tsakani.
Ina ganin magana na da alaka da abin da Maryam ta masa. Ko?
To, wataƙila.
Gaskiya Maryam bata kyauta ba. Ai mutumin da ya riga ya zama mijinka, haƙuri ya kamata ta yi ta rungumi kaddara. Tunda na iya zama da kai, ai ya kamata ita ma ta haƙuri ta zauna da shi.
Kin ga, dan Allah ya isa haka. Ya isa.
Wannan mota kuma ina ka ɗauko ta?
Tana ɗaya daga cikin motoci 10 da aka kawo wa MD domin hidimar biki.
Ita ma siyar ta yayi?
Jamila kenan. Ai MD yana da gurin sai da motoci. Kawai ebowa aka yi.
Jiya cikin dare babban direban MD a Lawan ya bugo mini. Kuma already an sa an yi arranging air ambulance. Za a kawo Alhaji domin ya ga likitansa nan asibitin Chest and Heart domin ya ci gaba da karɓar magani.
Amma yallaɓai, a jikin MD?
Eh to, da sauƙi yadda Lawan ya faɗa.
Amma is he conscious? Yana cikin hayyacinsa kuwa?
Sorry, ban tambayi wannan ba, amma dai an ce min da sauƙi.
Alhaji Abu, but what was the cause of this sudden illness?
Ba wato ba ma wannan ba. Wai ina MD yake ne? An daɗe ana ɓoye mana shi, ba mu san inda yake ba. Kuma sannan
Kaga Magaji, lokacin da MD zai tafi bai gaya min ga inda zai je ba. Ni dai ya ce in kula da kamfani. Kuma in dinga ba shi update na abin da ke gudana. Kuma kun sani nakan aike da Lawan da takardu domin ya sa hannu. Kuma ya lazin da abokanan harkar kasuwancinsa. Saboda kasuwanci ya ci gaba da gudana.
Haka ne, amma
Amma what? Tunda dai komai yana gudana, ai ba dole ba ne sai mun san inda yake. Moses, ban san kwazon rashin lafiyansa ba. Amma idan ya dawo za ka iya tambayansa. Duk mai son ganinsa yana H&C. Saboda haka koya kuma bakin aikinsa.
Wai kun lura yadda Alhaji Habu yake magana kuwa?
Kamar ko kaɗan baya shakkar mu. Don na ga ko ɗari-ɗari baya yi.
Of course.
Mutumin nan fa ina ganin akwai abin da ya taka.
Duk abin da ma ya taka ba yadda ya iya da mu.
Alhamdulillah, ya ishe ni.
Amma da ka ɗan ƙara wannan ko?
Na baki na ma yanzu haka ji nake kamar in dawo da shi.
A to ba sai ka yi amai ba gaskiya. An baka ruwa ne?
Mm. Lawal.
Na mai labai.
Da ni da kai mun tafka kuskure.
To yallaɓai, me na yi? Sannan kuma kai ma ba kasafai kake aikata abin da bai kamata ba.
Hanyar da muka bi wajen neman aure ba daidai ba ne. Hanya ne da yake cike da ƙarya, yaudara da cin amana. Maryam ta fahimtar da ni kuskuren da na tafka, na kuma gamsu da maganganunta. Sannan mahaliccina ya fara hukunta ni akan abin da ni da a fahimtata kamar akan daidai nake.
Don Allah ka bar irin wannan magana. Ta riga ta wuce.
Maganan nan ba za ta wuce ba. Magana ce mai muhimmanci. Mun rufe wa Jamila matsayinka har sai da aka ɗaura muku aure kun fara rayuwa. Sannan muka buɗe mata waye kai.
Amma yallaɓai, ita ma Jamila ai tana da laifi.
Ni kaddara ta na bi. Da kuma abin da adda ta kawo min. Amma ban yi haka nan wulaƙanta kowa ba.
Wannan jayayya a bar ta haka nan. Dalilin da ya sa na kira ku, ina so daga yau zan yaye ka a matsayin direba na. Zan ba ka abin da za ku rayu da Jamila fiye da yadda take ganin ka a da.
Don Allah yallaɓai, ka yi haƙuri. Wallahi yallaɓai ba na so na nesa da kai. Ni na gwammace ma na zauna bana da komai, amma dai in kasance tare da kai.
Wannan magana ce da na riga na yanke. Ai kana son matarka ko?
Tabbas, ina son matata tsakani da Allah.
Jamila, ki yi haƙuri ki yafe mu, ki mai da komai ba komai ba. Lawan yana son ki tsakani da Allah. Lawan mutumin kirki ne, bawan Allah mai amana. Abin da kika yi a baya, ko da kuskure ne, to ba kowane bawa ba ne zai iya cin wannan jarrabawar da aka yi mishi. Saboda haka, ki karɓi ƙaddara, ki nemi aljannarki.
Ta gode. Ni ma don Allah ka yafe mu.
Wannan duk ya wuce Jamila.
Aminu alaikum salam.
Nura.
Da labai a ƙwarin jikin.
Alhamdulillah.
Allah ya sa ka fara ne.
Gwamma da Allah ya sa ka zo. Ba ni diyarin nan ka buɗe mun, ka ba ni biro mu ci gaba da lissafin da muka fara.
Bismillah.
Lawal.
Yallaɓai.
Taso ka dawo nan.
Mai ke faruwa ne, mai ke faruwa? Idaniya tana zubar kwalla, kamar ruwa yana zuba. Mai nake gani ne, ko bacci nake yi, kamar
Da gaske ne. Kai, amma na ji daɗin wannan abu. Alhamdulillah. Ai bawan Allah nan wallahi tausayi yake bani. A'a.
Sa, akwai wanda ya samu ne a cikin list ɗinka?
Eh, mutum ɗaya ne ya samu, inspector. Kuma dama ni da shi na fi damuwa. Za ka iya tuna wasu mutanen nan da muka, a'a, baka nan lokacin ba a kawo ka nan ba. Bara na kira shi ne mishi albishir.
Yallaɓai, da an ban na kira shi ko zan samu goron albishir.
Get out.
Sorry, sir. Yallaɓai, goron albishir shi ma tukuici ne a wani hadisi.
Shut up. I said get out. Ba na son wannan surutun naka.
Gidaje guda nawa muka saya a Kano?
Guda biyu ne yallaɓai, da wanda nake ciki da kuma wanda aka kai Hajiya.
Ok. Wa yake kiran waya?
Kamar DPO ne ko?
Saka wayan a hands free.
Na'am.
Salamu alaikum, ranka ya daɗe.
Hello, Alamin, where are you?
Ina nan dai.
Come on, talk with respect. You are now an officer. Ka zama ɗan sanda da ikon Allah. Dan sunaye sun fito ka zama inspector.
Thank you. Alhamdulillah, na gode wa Allah.
Ok, yanzu sai ka fara shiri. Za ka siya two pairs of white shirts, za ka siya short trousers guda biyu with canvas.
Ok, sir.
Ok, za ka iya siyan blue shirt trousers with canvas, amma za ka iya siyan mai sauƙi, ba sai ka siya mai tsada ba, ka gane? Well, I think za ka siya kamar su bokiti, cutlass, tsintsiya da dai sauran su abubuwa. Well, kawai dai abin da yake akwai, ka zo office sai ka ga list ɗin abubuwan da ya kamata ka siya ko?
Allah sarki, thank you, sir. Thank you so much. Alhamdulillah, na gode wa Allah.
What's wrong with you? Ya na ji kana ansa maganganun a tsorace, ko kuma ka tsorata da training ɗin ne da za ka yi?
Wallahi jikin ne, ranka ya daɗe. Ina asibiti ma yanzu haka.
Oh my God. Sorry, you are sound like kamar ba kai ba. Na ce kana wani asibiti ne?
Ina me ma sunan asibitin da nake?
Al-Shifa.
Oh, to ina na Ashifa.
Ok. Zan zo yanzu, ga nan zuwa.
Ok, sir. Allah sarki, bawan Allah. DPO, ni na ma manta da shi fa.
Wallahi ni da kaina ni ma na sha'afa da shi gaba ɗaya.
Saka sunan shi a ciki.
Na'am. Saka.
A'a, guys, ya ne, wai dama kuna nan wajen ne tun ɗazu?
Wai baba, sai yanzu.
Kaiwa ga nasarar ku a ɓangaren sadarwa.
Ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah Idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska, gagarau namijin iska shine yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ya ta asara duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mahalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mahalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanan ba, bai hita ba, yana nan yadda yake, yana fama da ciwo, bai san ko me ke damun shi ba. Ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In kafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka insha Allah in dai na iska ne zan gaya ma. Duk larurar ka in dai ta shaye ta baki iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum.
Gaskiya wato wannan kana hutawa Allah.
Allah ko?
Salamu alaikum.
Yaya tun ɗazu na saka aje a tura abin nan, har yanzu kuma abin nan bai shiga ba.
Kafe ɗin da ka tura ni ɗin data babu. Salamu alaikum. Ɗan ka daɗe. Wallahi ƙarya yake. Ƙarya yake, ina ganin sa, ina ganin sa, ba inda ka tura shi nan ya je ba, ba nan ya tafi ba. Ɗan ka daɗe, Allah ya tsine wa munafiki. Allah ya tsine wa maƙaryaci.
Amma kai ina na tura ka?
Wallahi ranka daɗe wannan muna. Jaka data ya je wallahi.
Ya isa. Wai duk me ka wannan maganganun ne haka ban fahimta ba.
Tun ɗazu na tura shi. Da je a tura min document. Tun ɗazu fa nake jiran sa, amma har yanzu document ɗin bai shiga ba.
Wannan ai laifin kai. Nan fa na tura ma application Cool Data Block, na ce ka dinga amfani da shi domin zai sauwaƙe ma abubuwan ka ne da gobe, NEPA bill da wani document. Yanzu za ka sauke hankali kwance da siyan data ɗinka. Shi ne.
Kana ji na ko? Lallai lallai yanzu nan. Duk yanda za a je a saka ma application ɗin.
Tare za mu tafi.
A ranka daɗe ni ba. Ina kuma za ku je? Yanzu yanzun nan zan shiga cikin Play Store ɗauko ma wannan application ɗin na Cool Data Block domin ka yi amfani da shi.
Lallai an sake inganta application ɗin Cool Data Plug.
Samun sauƙin biyan kuɗin NEPA da sauran utility.
Ku yi downloading na Cool Data Plug.
Samun data mai sauƙi kuma mai inganci.
Haka kuma idan har ka kawo mutum guda
Ya sauke Cool Data Plug a wayar shi, za ka samu kasanka.
Cool Data Plug, Cool Data Plug, Cool Data Plug.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB diploma, NCE degree, ko ma'aikata da 'yan kasuwa masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Suna da ƙwararrun malamai da kayan karatu na zamani. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Sannan suna yin NCE program. Ga waɗanda suke son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Ali Nuhu, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Ku taho da Umar Hashim da Nafisa Abdullahi. Yawa. Ya ka gama ne?
Na'am, na kusa ina da yi.
Hello? Adamu Zango, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Gabon.
Ina gayyata ki zuwa season 4 da yamma. No, zan kira Rahama Sadau. Thank you.
Ranka daɗe, wai season 4 ɗin wani fim za ku yi haka?
Season 4 Bakery wani katafaren gidan cin abinci ne na zamani da kuma burodi iri daban-daban. Shine nake gayyatar wasu daga cikin mutane domin sada zumunci.
Season 4 Bakery. Akwai milk bread, buttered bread, fruits bread, family bread, ga kuma meat pie, chicken pie, fish roll, spring roll, burger, samosa da cakes iri-iri har da na bukukuwa kamar su birthday. Ga kuma abinci kala-kala na zamani da kuma na gargajiya. Akwai mu da wajen get together mai ɗaukar mutum kimanin 30 domin shirya kwarya-kwaryen taro. Muna nan a gida mai lamba 746 Hausawa Sabon Titi along Bawo Road, off Zoo Road, Kanon Dabo, ko kuma ofishinmu da ke Kaduna. Ah, Habu, ya kamata ka yi tunani akan batun da na zo maka da shi.
Wani batu kenan?
Wato batun rufawa juna asiri.
Magaji.
Na'am.
MD ya bar mu amanan wannan kamfani. Daga cikin ayyuka da ya bani, akwai binciken irinku da kuka ringa ɗiban kuɗi kuna kasaftawa a lokacin da ya shiga matsala ta rayuwa.
Na san da wannan. Shine idan baka manta ba, ni ma akwai takardun binciken da muka yi a kanka na wasu kuɗaɗe da ka taɓa karkatarwa daga ofis ɗinka naira miliyan 12.
Haka ne.
To sai ka haɗa da su baki ɗaya a cikin binciken da kake yi.
To ba komi, insha Allah haka za a yi.
Alhaji Habu, ina so ka yi tunani, ka saurare ni. Da ni, da Iliya, da Moses a nan ka same mu.
Haka ne.
Idan kuwa laifi ne, da mu da kai duk mun aikata, ba abin da ya fi illa mu gyara ɓarnar da muka yi.
Ta yaya kenan?
Yawwa, mu tattara ga baki ɗayanmu, mu yi rubutu mu buga hatimi. Alhaji Abu, idan baka manta ba, akwai wasu takardu wanda shi da kansa ya sa hannu lokacin ya sha giya ya bugu. Kaga sai mu zauna mu shirya yadda ko kota aka je ba yadda za a yi da mu. Kaga kan mu bari a ɗaure mu, za mu wulaƙanta, za mu rasa darajarmu, kuma ko neman aiki muka je wani waje ba za a saurare mu ba.
Magaji.
Na'am.
Abin da baka sani ba shine kuɗaɗen da kuke zargin na cire, MD yana sane. A lokacin da na je wajensa da batun matata bata da lafiya za a yi mata aiki a Egypt. Shi ya ce in je in rubuta miliyan 12. Na rubuta miliyan 10, ya ce in je in rubuta miliyan 12. Na kai masa ya sa hannu.
Ƙarya kake Habu. Ka yi haka ne ka fahimci cewa baya cikin hayyacinsa, shi yasa ka shirya wannan ƙaryar.
To ba komi, kotu za ta binciki komai. Ni ina da shaidar takardu da na tura kuɗin kai tsaye zuwa asusun asibiti, amma idan kuna da shaidu sai ku je ku kawo. Magaji, fita mun daga ofis. Ni yanzu matsalar rashin lafiyar MD ita ce a gabana. Idan ma ta kama biya ne, ni ina da halin biya, amma ku ɓarnar da kuka tafka, wala ba za ku iya biya ba.
Kai Habu, ka yi tunani ka zo mu gyara ɓarnar nan tare da kai.
Magaji, ba zan gyara ɓarna da ɓarna ba.
Shikenan.
Lawan.
Allah taimake ka.
Umma za su koma gidan da nake ciki.
To yallaɓai.
Sai ka tsaya ka taya su kwashe kayayyakin. To dai ba wasu kayayyaki za su shiga da shi ba, tunda komai akwai a gidan.
Insha Allah za a yi haka.
Sai kai kuma gidan da kake, za ka fita a gidan, iyayen Nura sai su dawo ciki.
To yallaɓai.
Yallaɓai, mun gode, Allah ya saka ma da alkhairi. To amma kamar yallaɓai gidan ya mana girma.
Wanda a sama mana daidai mu wanda za su iya zama.
Su Baba da Umma sun fi ƙarfin kowane irin gida. Kuma ni a yanzu ba damuwa ta ba ne a ce na ƙarar da duk dukiyata a wajen kyauta. Sannan ina so ka sani, idan zan yi kyautan gidaje 100, ban taɓa rabi daga cikin dukiyar da Allah ya mun ba. So wannan ba damuwa ba ne. Lawan, ka nemi gida mai kyau a yi ciniki kamar wadda kake ciki. Sai Kawu Idi da Baba Saude sai su koma a ciki.
Insha Allah.
A'a. Nura, me da kuka? Ba na son haka fa.
Wa alaikum salam.
Yaya, ya kamata a ce mu tafi saboda jirgi ya riga da ya sauka, suna airport.
So ya kamata ka gaya ma likitan saboda akwai mutanen da ya kamata su haɗa mu da su mu tafi.
A'a, na riga da na sanar da su, everything is ready.
Very good. Ina Maryam?
Eh, Maryam suna waje da ita da Jamila.
Ka gaya mata za mu tafi?
Eh, na gaya mata, sannan kuma akwai wasu dangin Maryam ɗin da suka zo.
Su waye danginta?
To, wani dattijo dai da wata dattijuwa, ko ɗan Juma yake kowa?
Ok. Ka shigo da su saboda su ma ya kamata in yi musu godiya.
Okay.
Ni dai ba abin da zan ce akan wani al'amarin. Sai dai in ce na yafe ma Al'amin inda gaske na masa laifi. Zan kuma ci gaba zama da Lawal, ko yana da shi ko baya da shi.
Jamila, kaddara ta yawo da hankalinmu. Ni yanzu ma ban san wani irin hali ni nake ciki ba.
Kina nufin baki san Al'amin kenan?
Jamila, ina son Al'amin sosai. Sai dai wancan Al'amin ɗin da wannan Al'amin ɗin gani nake kaman ba ɗaya ba ne. Irin a rikice nake.
Na karanci kaman wannan bawan Allah baya son ki. Ko baki kula da hakan ba?
Wallahi ban sani ba. Kin san abin da na sa a gaba shi nake yi.
To ai na ga irin kallon da yake miki ne. Ba komai a ciki sai tsananin tsana.
To ni me na masa?
Me kika masa kika ce? Ya wuce kin so ki yi sanadin mutuwar mai gidansa? Ko dan uwansa ne?
A iya sani na Al'amin bai da wani ɗan uwa na jini a raye. Sai dai wanda ya ɗauka tamkar ɗan uwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya ce
Yaya?
Ya farka kuma ya tambaya kuna ina, ya ce ku shigo.
Ya farka? Ka amma na ji daɗi. Wannan yaro idan ya faɗi ya kwanta, ai ba shi ya kwanta ba, mutane da yawa ne suka faɗa, suka kwanta.
Kuma shi ya ce a kira mu? Kai amma Allahu akbar, masha Allah, Ubangiji Allah ka ƙara mishi lafiya.
Da Allah ku zo ku yi hanzari, airport za mu tafi, jirgi na jiran mu.
To.
Tafiya?
Eh.
Ina zai je kuma?
Abuja.
Abuja? Wanda aiki ne? A'a. Wayyo Allah na. Wayyo, wayyo.
Na shiga uku. Wa ya faɗi magogwaran mutu da Kawu Ɗan Juma cewa muna nan gurin?
To ai dama ba ɓoyewa zai yi ba, za su sani. Ban da ji daɗin zuwansu ba ne gaskiya.
Rayuwa kenan. Ashe su Kawu za su iya nuna fuskansu a nan gurin? Ko da shike, ni ma ai gani.
Ni wallahi na ɗauka ma mutuwa aka yi mishi.
Ba kuma mutuwa aka yi ba, yanzu ne ma suka zo ganin mara lafiya.
Shi ne yake mana kuka kamar ƙaramin yaro?
Allah mun gode ma. Ai mu Yanda muka shigo muka zo muka tadda kai. Lafiya ta fara samuwa, gashi har kana iya magana. Wannan abu na ji daɗinsa. Amma dan Allah Alhaji Al'amin, Alhajin Allah, ka yafe mana, mun tuba abubuwan da muka yi maka. Wallahi ni dai ta ɓangare na ba na yi ma ba ne dan ba na ƙaunarka. Na yi maka ne dan ka ɗau Maryam da muhimmanci.
Ba na jin daɗin yadda kuke roƙona da Allah. Menene ba komai wallahi, komai ya wuce ai.
A'a Alhaji, ai mu ne masu baka haƙuri domin dukkan irin abin da muka aikata maka ba mu kyautata maka ba.
Ni ma ban kyauta muku ba gwaggo. Saboda a matsayinku na iyayena bai kamata in yi wasa da hankalinku ba.
Wallahi ni dai ta ɓangare na ban sani ba ko ita, amma ni a wajena ba laifin da kai, kuma wannan abin da kai wallahi ka yi shi akan hujja, kuma ka yi shi akan daidai. Dan Allah ka yafe mana. An so a cuce mu wallahi, wallahi tallahi. Ni inda ba kai wannan abin ba, na imanin ba za a gane maƙiyanka ba. Wallahi tallahi.
Yallaɓai sa.
Barka ka dai.
Akwai taimakon da zan iya yi?
Eh, well, ina so in ga wani ne.
Wani zan iya sanin wane ne?
Wani patient ne ana ce mishi Al'amin.
Al'amin, Al'amin. To, akwai wani da aka kawo shi na ga ana yawan zuwa dubiya. To ban sani ba ko shi ne, amma zan faɗa ma can gurin da yake in ya so sai ku je. Ba wannan ƙofar ba, ta biyu idan ka shiga yana ciki, a nan yake.
A to me, why not ka kai mu wannan?
Ok, to ba matsala yallaɓai. Bismillah.
Okay, je, all right. Je.
Ina zaman zamana aka so a cuce. Wai ina yattawa ne? Ina Maryam?
Ba wai da kuka zo shigowa ba ganta a waje ba?
Ni ne na ce su zauna a waje.
To.
Saboda baƙi.
To.
Da kuma muna tattauna da dai mutane na.
Ka an so a cuce mu wallahi.
Yau yallaɓai nan ne ko?
Eh, nan ne.
Yau, masha Allah. To sai kun fito yallaɓai. Alhaji ya jikin?
Alhamdulillah.
Allah ya sauƙi, Allah ya ƙara sauƙi. Sai kun fito.
Me ya kawo ka wurin shi kuma?
Ai yallaɓai, bayanan suna da yawa sosai. Kuma ina ganin shi ne wanda zai iya maka wannan bayanin.
Wani irin bayani?
DPO, just have a seat.
Just tell me. Me ya haɗa ka da mutumin da ya kawo ƙararka har ya sa aka kulle ku? To ma me ya same ka ne? Why do you look different today? Oh, baba ne wannan?
Ni ne. Mu ne iyayensa, musamman ni ɗin nan. Bai da wani gata a garin nan sama da ni. Ni gatansa ne, shi gatana ne.
Ayya, to Allah ya bashi lafiya.
Lawal.
Na'am yallaɓai.
Kuɗan ba mu guri, zan gana da DPO.
To yallaɓai.
Nura.
Na'am yallaɓai.
Kafin in wuce Abuja, zan baka saƙo za ka kai wa Gwaggwa da kawu.
To babu damuwa.
Haba, haba alhajin Allah. Mu da muka zo dubiya, ai daga nan mu ma gobe Abujan za mu yi. Ai tunda ka gan muka ganka, ai saƙo ya ƙare. Yanzu saƙo sai dai ni ka bani in aika musu. Amma goben Allah kai da ni za a tafi Abujan nan. Domin wannan rashin lafiyar ta dole sai da dattijo a wajen.
Eh, kuma duk inda kaga dattijo dole kaga dattijuwa.
Kuje, kuje yaya za mu gana da mutane. Ko gaba ɗayan mu? Kai, sannan Al'amin, na sha kuka wallahi. Bari in ɗauri wannan.
Ko na dan abin nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a.
What is going on here? Al-Amin, who are you?
If you just calm down, have a seat.
Labarin da na samu daga Kano, tafiyar da MD ya zuwa Kano yayi ne musamman don neman matar da zai aura, saboda gujewa fadawa halin da ya shiga na auren Nadiya.
Na'am.
A taƙaice dai MD ya samu mata har ya yi aure. Kuma labarin da nake samu shine matar da ya aura ita ce silar rashin lafiyarsa.
What? How?
Yanzu ba batun tambaya ba ne, Moses. Akwai shirin da na fara.
Moses, mu saurari Iliya, please. Iliya, ci gaba.
An jima MD zai sauka Abuja. Za wuce da shi HNC. A labarin da nake samu, MD ya samu sauƙi sosai, don ko da an kai shi HNC ba zai jima ba za a sallame shi. Kaga ko da zaran an sallame MD zai koma bakin aiki.
Gaskiya ne. Kuma ina da yaƙinin da kanmu zai fara aiki.
Abin da ni daidai na so mu fahimta da wallahi lokacin ya zo dole sai mun je prison, dole. Iliya, ya za mu yi?
Aƙalla idan aka tabbatar da laifinmu, wanda mun san duk ba mu da hanyar tsira, za a ɗaure mu ɗaurin shekara 20.
What?
A gidan yari. Shi yasa nake ganin ya kamata mu yi da gaske, mu kare mutuncinmu, mu tsira da dukiya mai yawa.
Daf, ta ya za a yi haka? Ta ya za a bi mu haka?
Za mu hana MD dawowa gida. Daga can za mu san yadda za a yi mutu.
Wannan ita ce hanya mafi sauƙi.
Idan ya mutu, ya za mu da Alhaji Abu?
Gamawa da MD shine mafi wuya, amma Alhaji Habu nashi mai sauƙi ne. Duk wanda ya da tsarin da na kawo, ɗora na shakan nawa.
Dai Iliya, dai abin da za dai mu fita dai ko? Taimaka Iliya. Da, please da.
Yanzu sai ka gaya mana menene shirinka na gaba. Su suwaye kake ganin cewa za su rufa maka asiri a nan gaba?
Kai. This is unbelievable. Gaskiya labarinka abin tausayi ne kuma abin mamaki ne. To ni dai ba abin da zan iya cewa sai dai in ce Allah ya ji kan iyaye, Allah ya ji kan iyali da dangi. Wannan aure da kai kuma Allah Ubangiji ya ba da zaman lafiya.
Amin, amin. Gaskiya Na gode ƙwarai da gaske akan irin yanayin yadda ka nuna damuwarka akan halin da na shiga. Sannan kuma ina godiya ƙwarai da yunƙurin da ka yi wajen ganin ka taimake ni.
Ah, haba, ba komai. Gaskiya, but you took me unaware. Wallahi.
A yi haƙuri, a yafe mu.
Haka ba, kar ka damu, don't mention it. Yanzu daga nan sai Abuja kenan ko?
Insha Allah.
Good. To yaushe za ka zo maganan training ɗin kenan?
To sai na samu sauƙi kenan zan ce. Da Allah, idan ka samu ɗan hutu,
Yes.
zan aiko a ɗauko ka, ka zo ka kawo min ziyara a Abuja.
To ba komai. It's okay. Hakan ma ya kyau. Kan na tuya manta da albasa. Wannan abokina ne kuma course mate ɗina ne. Sunan shi Najib. Shi ma DPO ne. Kuma he is good in cyber crime.
Allah sarki.
Yes.
Ya jiki?
Alhamdulillah. Na gode ƙwarai.
Assalamu alaikum.
Kai, ya dai?
Alaikum salam.
Ba na ce kada kowa ya shigo ba?
Eh, sorry yaya, likitan da aka haɗa mu da shi ne ya zo yana waje, and then kuma everything is ready. Ya kamata a ce mu tafi airport saboda ka san sha'anin jirgi.
To na ji, za ku zo ka raka su DPO?
Okay.
Sai ka dawo sai mu tafi.
Okay. To shikenan, na gode.
Na gode da godiya.
Sai Allah ya haɗa mu kenan.
Ah, na gode ƙwarai.
Thank you. Can we? Shikenan. Allah ya ƙara lafiya.
Amin, amin. Na gode ƙwarai.
Madalla.
Alright.
Haba Rangila, ku yi sauri yanzu a fito da shi a tafi da shi.
Ga mu nan dai mun kusa, Haji Nura. Yanzu nan zaka ga mu insha Allah.
Ya kamata ku zo ku yi ban kwana da shi.
To ba damuwa, insha Allah yanzu nan zaka ga mun karaso.
Wai ni mene ya jawo Alhaji rashin lafiyar nan lokaci guda haka?
Wallahi ni ma dai ban sani ba. Kawai dai Nura ya kira ni ya ce mu zo mu gaisa da shi saboda yanzu a tafi da shi Abuja.
Ko dai abincin da ya dinga ci da fiye wata su ne suka cutar da shi.
Wallahi kamar ka san abin da yake zuciya ta, Murtala. Dan ya jima yana ɗiban abincin 'yan talla ba.
Abincin 'yan talla? Ai a gabana Alhaji Al'amin a waran da ya kwasa ko idan ruwa ba sa yi.
Ai wallahi akwai shi da cin awara.
Allah dai ya ba shi lafiya.
Amin.
Amin, amin, amin.
Na zata tare za mu tafi Abuja.
Ba ta za mu tafi. Akwai aikin da mai gida ya saka ni. Sai na gama tukunna za mu tafi. Kuma kin ga akwai kayansa da na Hajiya da zan tattara mu tafi da su.
To ba sai in bi su ba, kai in ka gama aikin sai ka taho daga baya?
A kan me? Haba Jamila. Matarsa fa tana tare da shi.
Ni fa gaskiya matsala da kai kenan. Ni fa tsakana da Maryam komai ya riga ya wuce. Dan yanzu ƙawancen ma wallahi mun fi da shakuwa.
Ai duk da haka bai dace a ce kin bi ta kin taya ta jinyar mijinta ba. Kin ga, ki yi haƙuri, idan na gama aikin da nake sai mu tafi a mota.
Ni dai yau nake so in je Abuja.
Jamila, da yau da gobe da jibi duk ɗaya ne. Me ya damuwarki akan lalle lalle sai mun tafi yau ne? Eh? Yanzu da har mai gida ya gana baki, kin bi shi da matarsa. To ni me hujjata ta yin haka? Eh?
Shikenan, ya isa.
Can an zo da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki dakata ki ji labarina, ba dan ni ba, ki tausaya ki ji labarina, bai daɗi ba, ai da wuya a ji labarina, ba a yi kuka ba, in dai har za a kyamaci labarina, ba a yi gyara ba, ni na san in ta san labarina, da ba ta faro ba, a tausaya malaba.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Amin, amin.
Dama yallaɓai, su ciyaman ne da Sirangila suna kusa, sun kusa ƙarasowa, suna so su zo su yi bankwana da kai.
Kawai ka gaya musu su yi zaman su. Tunda ka ga already jirgin ya riga ya sauka.
Haka ne.
Ba za kuma mu tsaya jira ba.
Gaskiya ne.
Kawai ka gaya musu na gode sosai, Allah ya bar zumunci.
Ba damuwa. Allah ya sa ka fara.
Amin, amin.
Sa ka fara.
Amin.
To me kuke jira ne? Ku shiga da shi mana. Ku sa shi a ciki.
Ya ake ciki, sun baro kanan?
Yanzu za su bar asibitin, za su tafi airport. Amma fa an samu matsala. Zai yi wahala in shigo Abuja a yau.
Dole fa ki shigo Abuja yau gaskiya. Saboda idan muka bari har sai gobe ko jibi aka sallamo shi, to wallahi shirinmu zai iya wargajewa.
To dole wai sai an yi komai a yau ne?
Yau ne mana. Yau ko gobe ai ba za a jira komai ba.
To kuna ji? Ku jira ni. Duk yadda zan yi, zan shigo Abuja a yau.
Jamila?
Na'am.
Ai sai mu je ki mace sallama ko?
Sai dai in sallama da kai.
Ki sallama da ni kuma?
Eh, kai.
Ban gane ki sallama da ni ba.
Eh, sallama mana. Dan dole ne zan bi su.
Dole za ki bi su.
Kwarai kuwa, dole zan bi su.
Islamic medicine santa ta karɓar magungunan Hausa.
Ni Dr. Haidar Abu Anwar, wadda aka yi masa lakabi da Malam Ɗan Ghana. Godiya ga Allah, sarkin baiwa da kuma iko. Bincike cikin littattafan magabata don binkito muku ingantattun magunguna waɗanda suka dace da zamani, waɗanda kuma suka dace da matsaloli na al'umma. Muna ƙara godewa Allah Tabaraka wa Ta'ala akan wannan cibiya. Bayan magungunan da muka shahara da su waɗanda kuka san su, mun ƙara yin bincike, mun ƙara haɗa muku wani kek, wato wanda yake magance matsaloli da dama a jikin ɗan adam. Wannan kek ɗin shine gonorrhea flosha, haka muka yi masa lakabi. Wannan magani ne da muka haɗa shi da itatuwa masu inganci, sannan kuma yana magance matsaloli da suka shafi matsalar ciwon sanyi kowanne iri, da kuma matsalar ƙanƙancewar gaba, sannan da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da gaba, tare da duk matsalolin da wannan damuwar take haifarwa, tare da ƙara wa namiji kuzari akan matsalar da ta shafi wannan.
Bayan matsalolinmu na mata da malam ya saba magance mana ita, a yau ma ya sake kawo mana wani sabon faket da yake magance matsalar shaye-shaye ta ɓangaren mata ko kuma maza.
Don haka muke kira ga al'ummar da ke fama da matsalar da muka ambata da ma wacce ba mu ambata ba, za ku iya tuntuɓar mu a ofisoshinmu, musamman garin Kano kamar haka, ko kuma adireshinmu garin Kaduna kamar haka, ko kuma ku tuntuɓe mu a garin Katsina a adireshinmu kamar haka, ko kuma garin Zaria a adireshinmu kamar haka, ko kuma ku tuntuɓe mu wato a ƙasar Ghana adireshinmu kamar haka, sannan ku ƙara tuntuɓar mu ɗaya ofishin namu da ke ƙasar Ghana adireshinmu kamar haka. Da wannan nake kira ga al'umma, wannan cibiya ba ta yawo da maganinta a baro ko kuma a kasuwanni, don haka maganinmu ana samun shi ne a iya gurinmu kaɗai ta hanyar ofisoshinmu ko kuma ta hanyar lambar wayanmu.
'Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam, don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo 'ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Kwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and Creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗinsa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'Ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
A ɓangaren sadarwa.
Labarina